Wannan tsari da ake kai na Kwankwasiya akwai rashin adalci a cikinsa, akwai zalunci.
Wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya sun fara kokawa da harkar. Tun bayan kankama gwamnatin ta Kwankwasiya dai a shekara ta 2023. Daga cikin 'yan Kwankwasiya ɗin suke ta zara ido domin su ga inda za a yi su ma su kira da abin da za su dinga ɗan dogara da shi ko a gefen siyasa. Sai ga da yawa daga cikin 'yan Kwankwasiya, musamman gwamnan jihar Kano da kuma mataimakansa, sun yi rabon mashina da kuɗaɗe da kuma jari ga 'yan jam'iyya. Sai dai fa tura ta kai bango ga wasu 'yan Kwankwasiya waɗanda suke ganin su fa ba su sami komai ba, inda suka fito fili suka fara kokawa da harkar.
Muka yi yaƙi Badar, muka yi Uhudu a siyasa, muka tabbatar da wannan gwamnati, ake ɗaukan kujerunmu ake ba mutanen da ba su yi wahala a cikin wannan tsarin ba. Mu kuma mu ce maka me? Don haka wannan abu da aka yi ba daidai bane, ba adalci bane. Don haka muna amfani da wannan dama muna sanar da yan uwa yan Kwankwasiya da cewa duk inda ɗan Kwankwasiya yake, Portfolio Local Government ya tsaya cak har sai mai girma gwamna ko mai girma jagora ya fito ya gaya wa al'umma cewa ga matsayin da ake ciki a yanzu, za a zo a taimaki al'umma. Kira da muke da gwamnati shine a zo a taimaki al'umma a duk inda ɗan Kwankwasiya yake. Ba rigima muke da gwamnati ba, muna ƙaunar gwamnati, mu ne muka zaɓe ta, mu ne muka ba da jininmu da lokacinmu wajen zaɓen wannan gwamnati. Amma yau an waye gari gwamnati ba ta ta mu, kullum nema take ta ɗauko wanda bai wahala a cikin wannan tsarin ta sa shi ba. Yau ka kalle wai jiya an ɗauki Awwala a Ramfosa, an ɗau kujera mai tsoka an bashi. Shin a gurin da yake babu ɗan Kwankwasiya ne? Wannan abu da aka yi rashin adalci ne. Don haka ina amfani da wannan dama muna ga gwamnati wannan abu ba mu yadda da shi ba.